Yauwa, ga ma bidiyon mu na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Yauwa, a wannan bidiyon zana nuna muku yacce ake amfani da system a bincika matsalar mota. Wannan shine app namu na wannan system ɗin wanda za mu yi amfani da shi mu duba, ake amfani da shi ana duba mota. A nan ake diagnosing, nan kuma special function ne, abubuwan da wannan system ɗin za ta iya yi banda diagnosing. Kuna gani ga ABS bleeding, za ta duba batir, wannan injector ne, wannan oil reset ne, wannan tire pressure sensor, wannan kuma giya, wannan wutan mota, wannan SRS, wannan giya na CVT, wannan odometer. So irin wannan ya danganta daga wani irin system ne. Idan system ɗinka ƙarami ne, zai kasance special function nashi ƙarami ne. Idan babba ne kuma, yana zuwa da special function da yawa. So mu nan yanzu abin da ya kawo mu nan shine zana nuna muku yadda ake amfani da system a taƙaice a yi scanning na mota. Idan ka zo, za ka shiga wannan car diagnose ne, wannan gashi nan haka. A nan za ka zo ka zaɓi sunan motan da kake so ka yi scanning. Idan kuma baka son ka shiga cikin sunan motan, kawai kana sharp sharp ne, kana son ka ga meye matsalar injin ɗin, za ka iya zuwa nan OBD2. Kowane system yana da wannan tsarin na OBD2. Amma me idan system ɗin ƙarama ne, wannan OBD2 ɗin kawai za ka iya gani, ba za ka iya selecting mota a jiki ba. Confirm haka yake. So mu a nan yanzu za mu yi amfani da wannan tsari ne na OBD2 mu duba matsalan wannan motar. Ya fi sauƙi kuma ya fi sauri wurin shiga. Idan kana son ka yi tsari da normal one wanda sai ka yi searching na mota, idan ka yi searching na mota, za a ce sai ka rubuta sunan garin mota. Wata mota ma za a ce sai ka sa serial number, wata motan sai ka sa VIN number da sauransu, da year na mota da sauransu. Amma idan ka zo OBD2 ɗin nan, in iya matsalar injin kawai za ka duba a jikin motan, za ka yi amfani da OBD2. Amma idan ya wuce matsalar injin, za ka duba ABS ne ko wani abu, to dole sai ka yi amfani da ainihin system na mota. Yanzu a nan wurin OBD2, kamar yadda na shiga haka, kana shiga ga nan ya kawo mu ga system status, ga read data, read code, za ka duba mai matsalar mota, nan kuma system status, nan kuma freeze frame. To yanzu mu misali inda za mu shiga shine nan wurin read code, mu duba mu ga meye matsalar motar. To ita wannan motar dai bata da matsalar komi, ba za ta nuna mana wani matsala ba. Idan akwai wani matsala a motar, za ta nuna mana cewa akwai matsala. Misali yanzu a ce akwai matsala kuma ka gama gyaran matsalan, kana so ka goge matsalan da ya nuna a jikin kwamfuta bayan ka gama, nan za ka shiga. In ka shiga nan, sai ka danna nan yes. In yayi maka haka, erase fault successful, to matsala ya goge kenan. Yanzu ita wannan motan ta nuna mana ba matsala ko? To bari in kai ku wata motan da take da matsala, za ku ga yadda wannan abun yake aiki. Ina son nuna muku komi yadda mutane za su fahimta. Yauwa, yanzu gashi na saka system a jikin wani mota wanda ina da tabbacin cewa tana da wani matsala. Nan OBD2 ɗin za mu ƙara amfani da shi. Kafin zan ƙara yin wani bidiyo wanda zan nuna mana yadda za mu yi amfani mu shiga cikin mota wadda take da matsala, sannan mu bincika meye matsala. Yanzu gashi na shiga OBD2, ko in ce na kamo OBD2, na shiga haka. So anan za ta yi initializing, za ka tsaya ka jira ta gama searching na motan da kanta. Yauwa, ta gama searching da kanta. Yanzu gashi nan ta nuna mana injin muke so mu bincika ko gearbox na mota. Shi OBD2 iya aikin shi kenan, baya iya bincika abin da ya wuce injin da giya. Ko da misali idan ka sayi ƙaramin kwamfuta, in ƙarami ne, iya abin da zai iya duba maka kenan, matsalan da ke jikin injin da jikin gearbox. Yanzu misali bari mu duba me matsala, wani matsala ke a jikin injin. Za mu dawo mu shiga gearbox, amma bari mu fara shiga injin. Mun shiga matsalar injin, ga yanan ya nuna mana me muke so mu duba, sai mu ce to muna so mu ga meye matsalar injin ne. Ga yanan yana reading. To ita ma wannan ta nuna no fault code. To bari mu sake. Ita ma wannan motan bata da matsala.
No, ita ma wannan, ita wannan motan, check light ɗinta ita ma bai nuna ba. Ita mota, matsala a mota, in dai check light bai nuna maka a dashboard ba, to ko ka sa kwamfuta ba za ya nuna komai ba. Idan ka sa mota a kwamfuta ta nuna maka no fault code daga nan OBD, to yana nufin cewa motan ba ta da wani matsala. Idan kuma ana tafiya da motan, ba ta nuna check light ba. Wannan shine yana nufin komi na motar lafiya lau yake, catalyst ɗinta yana nan, komi da komi yana nan normal. Wannan shine. So za mu tsaya a haka. Bani da wani mota da zan nuna muku wanda take da wani matsala a gareji na. Don motoci biyun da na gwada duka lafiya lau suke. So next video da zan yi, zan nuna muku yadda ake shiga cikin mota gaba daya, ka shiga ka duba matsalolin mota gaba daya, tun daga matsalan injin, matsalan gearbox, matsalan ABS, matsalan SRS, matsalan airbag, ko matsalan gear, ko matsalan side mirror da sauransu. Shine the next video da za mu yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma mutane suna fahimta abin da nake faɗa.